Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sana'ul Husna na marubuciya Ummu Nabil, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ta ce, "To masha Allah, gaskiya ba na son saɓa alƙawari. Tunda haka ne, zan ba ku ɓangare guda inda za ku zauna, idan har hakan ba zai zama damuwa ba. Amma kafin nan sai ki sanar ma da mai gidan naki." Ba ni da miji, mai gidana ya rasu tun ina da cikin ƙaramar yarinyar nan, ta nuna Fidda. Ayya, Allah ya ji ƙanshi ya yi mishi rahama. Shikenan, yanzu ke ya sunanki? Ta tambayi Ammi. Sunana Maryuda. Masha Allah Maryuda, za ki riƙa min girki. Ke ya sunanki? Ta nuna Sana. Ni sunana Sana'ul Husna. To ke kuma za ki riƙa ba flowers ruwa da gyaran ɓangaren yara. Ke kuma shara da goge-goge, ke kuma sai ki zauna tare da Maryuda kina taya ta aiki a kicin. Na ji daɗin zuwan ku. Zuwa anjima idan yaran gidan sun dawo, zan faɗa musu mun yi baƙi. Kamar yadda na gan ku da niƙab haka za ku ci gaba da sakawa. Amma yanzu ina son ganin fuskokinku. Haka kowa ta buɗe mata fuskar ta ta gani ta ce, "Masha Allahu, za ku fara aiki yau ko kuma sai zuwa gobe?" Eh, idan an buƙata sai mu yi. Haka ne, idan kuna da abin buƙata a can inda kuke, za ku iya ku je ku ɗauko sai ku dawo. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Kuɗi ta miƙa wa Ammi wai su yi kuɗin mota don su dawo da wuri. Haka suka karɓa, da suka fito kuwa murna babu kama hannun yaro. Ba su wani jima ba suka haɗu abubuwan da suke buƙata. Suka ɗauko hanya suka dawo gidan aikin nasu. Ƙarfe 7 daidai suka dawo gidan da uban tulin kayansu. Duk tsummokarai sun fi yawa, ganin haka ya sa Hajiya cewa duk a fita da kayan. Ta bawa mai yi musu cefane ta ce je siyo musu kaya da duk abin da za su buƙata. Ɓangare guda aka ba su jere sosai, kai ka ce ba ɓangaren 'yan aiki ba ne. Daidai misali ya haɗu. Murna kuwa kamar mai bakinsu ya gagara rufuwa saboda jin daɗi. A daren bayan mai gidan ya dawo ta sanar da shi yadda suka yi da Ammi, shi ma hakan ya yi mishi. Ta ce za ta kira sai ya ce baya buƙata, duk yadda ta yi daidai ne, don haka sai bata kira sun ba. To babu buƙatar yin girki yanzu, ba za ka ci komai ba, ko tea ne? I to sai dai ko tea ɗin nan, ban jin cin abu mai nauyi yanzu. To shikenan, bari na kira Maryuda sai ta ɗora maka. Miƙewa ce ta je har inda su Ammi suke ta sanar da ita. La Hajiya, da kin kira ta waya, tunda na ga akwai, ai da sai na da ba sai kin wahalar da kanki ba. Kar ki damu, da fatan komai yayi, babu abin da kuke buƙata ko? A babu komai Hajiya. Komai yayi, Allah ya saka da alkhairi, ta amsa da amin. Sannan ta ce, to idan kuna da buƙata sai ku faɗa mun. Kuma gobe direba zai kai ku ku sayo kayan sakawa. Na ga naku duk sun samu matsala. Har ƙasa Ammi ta tsuguna saboda murna. Tana yi mata godiya, su ma sana godiya suka yi mata. Bin bayan ta Ammi ta shiga yi har kicin ta dafa ɗin, ta haɗo komi kamar yadda Hajiya ta nuna mata. Ta kai mishi a falo. A nan ta iske shi ta ajiye shi ta bar gurin. Shamsuddin ya shigo kuwa? Abi ya tambaya. A'a, bai shigo ba. Manal ma har yanzu ita da Malik ko sun wuce gidan Sara ne, ban sani ba kuma ko na gagara sa ban sani ba kuma na neme sa a waya bata shiga ba. Ayya, kila kin san Manal da shirme, wani lokacin har sai na ga kamar gara ma Malik ɗin, ita shirmanta da sauƙi. Suna kan hanya tunda muka fara neman su. Haka ne, Allah ya sa lafiya, bari na taɓa Sara na ji ko suna can. Ƙanwar ta ce, ita ma a nan Dubai ɗin take zaune. Cewa ya gara dai ki taɓo su ɗin, ya ci gaba da duba system ɗin gaban shi. Haka suka kwana suka hantsi a gidan suna aikin su, inda dududu kwanan su guda, amma komai ya musu daɗi tamkar wanda suka saba, irin sun jima a gidan suna aikatau. A safen kuwa kamar yadda Hajiya ta ambata aka kai suka siyo kaya kala-kala na gani na faɗa suka dawo gida. Bayan sun dawo kowa kama aikinsa, yayin da Sana'a ita mafi yawan aikinta a waje yake tunda ruwa take zubawa flowers. Don haka bata fiye shigowa ciki ba sai idan za ta ci abinci ko za ta tambayi wani abu ko kuma lokacin gyaran ɗakin Shamsuddin ya yi shine take shigowa. Pakistan ne jikinta, pink and white color, gaban rigar duk duwatsu ne farare.
Sai sheƙi suke yi suna ɗaukar ido. Gate ɗin gidan aka wangale, wata arniyar mota ce ta shigo inda aka tanada don fakin ta isa ta yi fakin. Duk da idanuwanta yana rufe, bai hana ta tsaya a kallon jiran wanda zai fito daga wannan motar ba. Haɗuwar motar ya wuce misali ta yadda ta san duk yanda aka yi wanda zai fito daga cikinta ma ya haɗu. Ruwan da ke hannunta sai kwarara yake bata sani ba, ta zuba wa motar ido. Zuciyar ta ce, "Haba Sana, easy mana, kar ki bada mata wannan kallon haka." Da sauri ta juya ta ci gaba da aikin da take. Ya ɓata kusan minti 5 kafin ya fito daga cikin motar. Yana budewa kuwa direba ya maza ya amsa jakar da ke hannun shi. Ƙarasa fitowa da kafafuwan shi yayi waje tare da fito da jikin shi gaba ɗaya. A hankali yake takowa har ya zo zai gifta ta gefenta. Da sauri ta ƙasa da kanta tare da cewa, "Barka da dawowa," cikin harshen Larabci. Maimakon ya bata amsa sai ya ɗaga mata hannu. Babu abin da ta tsana sama da haka a rayuwarta. Amma ya za ta yi tunda aiki ya kasu gidansu? Juyawa ta tare da ɗaga kafaɗarta ta ci gaba da aikinta. Tunowa da ta yi ashe fa ita ce mai kula da shi ya sa ta barin abin da take. Da sauri ta nufi ɓangaren shi. Ba abin da ya ɓaci ta juya za ta fita. Ta juya za ta fita kuma sai ta koma dai falon ta tsaya tunda bata gan shi a bedroom ba. Tana nan tsaye kusan minti 15 babu shi babu alamu. Kamar ta tafi wata zuciyar ta ce, "Daga zuwanki za ki fara laifi, ki tsaya ki ji me yake buƙata." To sai ka ce wata baiwa zan yi ta tsayuwa shi bai fito ba har yanzu. To da ke mecece? Ai baki da bambancin ki da baiwa. Duk da ita da zuciyarta suke hira, kai ka ce ita da wani suke hira. Tsinkayo muryar shi ta yi ta waya. Kara kunne ta don jin me yake cewa cikin harshen Larabci yake wayar. "Ummi, an cewa an sama min mai aiki, amma ni ban ga kowa ba." Jin haka ya sa ta saurin hanyar ɗakin nashi, bakinta ɗauke da sallama. Amsa ya yi daga ɓangaren ya ce, "Ga wata dai na ga ta shigo, ina tunanin ita ce." Daga haka ya kashe wayar ya juya ya kalle ta. Ya ce, "A ƙa'idar aikin da zaki fara an miki magana akan saba lokaci ko ba a yi ba?" Ya tambaye ta fuskar shi a tamke. "Yi, an faɗa min, na zo tun ɗazu na ga babu kowa ne shi yasa na tsaya a falo." Ya ce, "Ke maƙaryaciya ce." "Wallahi da gaske nake, ba ƙarya nake ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka saboda ta tsani an ce ta yi ƙarya bayan ta san tana da gaskiya. "To yanzu me aka ce miki za ki riƙa yi min a cikin aikin da aka baki?" "Gyaran ɗakin ka ne kawai. Bayan shi babu wani abu?" "I, iya shi Ummi ta ce mini." "To yanzu kin gyara ɗakin ko baki gyara ba?" Ni wani rainin hankali sai ka ce ba shi da ido, wai na gyara ko ban gyara ba. Yana kallon guri a gyara amma zai ce min na gyara. Ganin ta yi shiru kuma ta zuba mishi ido yasa ya ce, "Me ya kallon haka? Ina tambayar ki kin mini shiru kina kallo na." Kunya ce ta kama ta saboda ita ba kallon shi take ba. Ta ce, "Na gyara." "Ashe baki iya komi ba. A haka ne kin gyara ko kamshi wuri baya yi shine zaki ce kin gyara mun a hakan?" Ita tunaninta yanda ba ta son kamshi haka kowa ma yake. Ashe ba haka ba ne. Ka yi haƙuri, bari na ƙara gyara. Miƙewa ya fita falo ta shiga gyara kamar ba gobe. Kamshi kuwa haka ta bulbula freshener kamar me tunda ya ce mata haka. Yana daga falo ya fara atishawa akai-akai, da sauri ya miƙe tare da toshe hancin shi da hannu. Tare da toshe hancinsa da hannu. Yadda ya shigo a fusace, idanuwan shi sun yi ja sai jera atishawa yake, shi ya bawa Sana tsoro. Magana yake sanya amma ya gagara, banda atishawa babu abin da yake yi. Saboda ya kuma shakar kamshin, ganin haka yasa ta saurin kunna fanka ta ƙasa. Da gudu ta bakin window gaba ɗaya ta wangaje su, ta dawo ta kunna AC amma still atishawa yake. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Da sauri ta gefen gado ta ɗauko tissue ta miƙa mishi. Ya amsa ya goge hancinsa duk da ba majina ce take fitowa ba. Gefe guda ta samu ta yi tsaye. Gefe guda ta samu ta yi tsaye da ya yi atishawa za ta ce mai sannu sai dai ya ɗaga mata hannu. Ganin za ta dame shi ya sa ya fice don ya sha iska. Ita ma kan bilhaƙi bata san me ta yi mishi ba. Hankali kwance ta ci gaba da gyara ta kuma baɗaɗa freshener ɗin a ɗakin har da rufe windows ɗin da sakin labulaye. Saboda kar ƙamshin ya gudu. Duk ta kwance style ɗin labulen da aka yi saboda wai kar ƙamshin ya gudu. Tana gamawa ta komawar ta wurin flowers ta ci gaba da zuba ruwa abinta. Cikin garden ya je ya zauna sai mai da numfashi yake, ga fuskar shi da ta yi ja. Hancinsa sai raɗaɗi yake mashi.
Shiru-shiru yake zaune tunanin shi. Shiru-shiru Shiru-shiru yake zaune a wajen tunanin shi. Shiru-shiru ya zauna a wajen bai ganta ba, tunanin shi za ta zo ta ji me ya same shi. Zuciyar ce ta ce ina ruwanta da kai? Ita da ba komi naka ba har kake tunanin za ta zo ta ji damuwarka? Lallai ka zage da yawa. Tsaki ya ja a fili kuma ya ce haka ne kuma. Haka ya ƙarashi zaman shi ya gaji ya shiga ciki. A falo ya zauna yana kallon TV. Hajiya ta fito ta iske shi zaune. Gaishe ta yayi ta amsa cike da walwala ta ce kaga yarinyar tana da hankali ko? Kuma ga tarbiyya. Tab a hakan ya faɗa cikin ranshi. I babu laifi da tarbiyya amma ba ta da hankali. Ya faɗa yana atishawa. Subhanallahi, wannan wani irin magana ne Din? Ya haka kuma daga fara yi maka aiki amma ka fara aibata. Amma ban ji daɗi ba gaskiya. Ko me taimaka ai sai ka yi haƙuri, ka yi mata magana cikin sigar lallashi. Kuma kai ya kamata ka faɗa mata dokokinka da abin da kake so da wanda baka so. Me ya same ka haka na ga fuskar ka ta yi ja? Ummi, shi yasa na ce ba ta da hankali. Daga na ce mata fa ɗaki na baya kamshi shikenan fa ta samu freshener ta dinga fesa. Kuma kin san yadda nake idan kamshi yayi yawa yana sa ni mura. Shine fa kika ga fuskata ta yi haka. A'a ai ni ban ga laifinta ba. Idan mutum ya fara yi maka aiki ai zaunar da shi kake ka sanar da shi abin da kake so da wanda baka so. Ni ban ga laifinta ba gaskiya, yanzu ka same ta ka faɗa mata dokokinka. Ummi, wallahi ba zan iya magana ba. Ita ai tana da hankali kuma ke ma ban son ki faɗa mata. Idan tana da hankali zan gani, idan ta san daidai ma zan gani. To ai ko baka so ku shirya Din. Ka so ku ta yin faɗa kullum. Shikenan Allah ya sauke. Daga haka ta miƙe ta bar shi zaune da tishu a hannu. Yana buɗe ƙofar ɗakin wani ƙamshin ya sake dukan hancin shi. Da sauri ya janyo ƙofar ya rufe, ji yake yau da ƙanwar shi ce wallahi sai ya yi mata dukan tsiya yau a daren nan, yanda ba za ta kuma kusuran yi mishi haka ba. Sai ɗakin karatun shi ya je ya kwana cike da takaicin abin da Sana ta yi mishi. Washe gari da safe Manal da Malik suka dawo. A hankali suka shigo falon, Ummi ce zaune ita kaɗai idanuwanta akan TV. Bata ankara ba sai ji ta an kankame ta ta baya suna dariya. Ta ce gaskiya ba kwa jin magana. Ban hana ku yi min haka ba, ashe ban ce ku daina yi min haka ba kuna tsorata ni. Dariya suka kuma yi suka zagayo zama suka yi ɗaya ta hagu ɗaya ta dama. Duk sun rirriƙe Ummi suna jagula mata kaya. Ni ku ƙyale ni dan Allah, ai fushi nake da ku tunda kun san za ku kwana amma kuka gagara sanar da ni. Ku ba kwa jin magana ko? Ayya ya haƙuri Ummi. Me yasa zan yi haƙuri? Ba zan haƙura ba. Mun ce dan Allah. Mun ce dan Allah to shikenan na yi amma kar a kuma. Ya kuka bar Habibti Sara? Wallahi tana nan ƙalau. Tana nan ƙalau. Ta ce mu gaishe ki. To masha Allah, gashi mun yi baki a gidan namu ba ku sani ba har sun kwana biyu. Har da baki suke gurin tambayar suna ina. Dariya Ummi ce ta ce saurin me kuke yi har kuna haɗa baki, za mu je ku gaisa da su. Murmushi suka yi ta ce yanzu ko? Manar ce ta ce yanzu ko? I ta ba su amsa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.